Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da wasu mabiya addinin Kirista ke cewa bikin na bana fa ya zama lami saboda rashin kuɗi, wani ɓarawo ya haura gidan wani fasto tare da sace masa bunsurinsa da zai sadaukarwa da Yesu Almasihu. Shi ma dai wani magidanci ya kashe matarsa kan doya, kwaji yadda 'yan sanda suka yi masa kwantan ɓauna. Ana zargin wuta a makera sai ga tashinta can a masaka. 'Yan sanda sun gurfanar da wasu lauyoyi takwas a gaban kotu bisa zargin yin ihu da dariya a kotu. Wannan fashi ake kira da raina kotu. 'Yan sanda a nan Kano sun kama wasu matasa da ake zargin su da fesa masu babura wata hoda, musamman ma masu babura masu caji. Suna faɗuwa su kuma suna san kame baburan su gudu da su. Da yake Laraba ce da Bahaushe kan wani da ta bawa ranar samu, don haka muke fatan karkare shirin da wasiƙar mu takaicu. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Yau ne mabiya addinin Kirista a faɗin duniya suke gabatar da bukukuwan Kirsimeti. Sai dai tarin mabiyan a nan Kano sun ce bikin fa na bana ya zama lami, ba irin wanda suka saba gudanarwa a shekarun baya ba. Domin kuwa ce wasu sakamakon rashin kuɗi ya sanya bikin ya zama tankar ne babu haƙorin zomo. Domin kuwa wani bincike da Inda Ranka ya gabatar ya gano cewar hatta 'yan matan ƙwaya da ke gabatar da waƙoƙi a coci bana fa ankon da suka sanya kamar na bara. Wakiliyar Masama'u Muhammad Sani ta duba yadda bikin ya wakana a cocin ECWA da ke Mushin Road a sabon garin Kano. Ga kuma kunshin rahotonta.
Duk da yake dai an gabatar da bukukuwan a nan Kano lami lafiya, amma dai bikin babu armashi bisa rashin kuɗi, domin hatta ankon da 'yan matan ƙwaya suka sanya tsohon yayi ne. Sai dai sun ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, a cewar Rahama Yahaya.
Gaskiya ba abin da zan ce wa Allah sai dai in ce wa Allah na gode, domin wa'insu mun yi da su last year, Allah ya ɗauke kayansa. To ni da nake cikin masu rai da lafiya, Allah ya nuna mana ranar. Gaskiya wannan ma kaɗai ma babban farin ciki ne sosai a gare ni gaskiya. To kowa dai ya san yadda rayuwar take, duk abin da ka samu ka gode wa Allah. Ba wai sa sabon atamfa shine wani abu ba, ba wani zancen sabon atamfa, sabon kaya. Kawai babban farin ciki na yanda aka haifa mana Isa Almasihu mai ceto shine babban farin ciki.
Su ma sauran mahalarta bikin sun ce rashin kuɗi ya taɓa muhibbar bukukuwan na bana, amma ana yi da kai ya fi ba a yi da kai, wai liman ya zama sanƙira.
Yanayi na rayuwa shi ya sa ka ga yawanci irin yanke-yanke da ake yi, abun dai an da ta maneji, an dai dan yanka daidai misali abun da dai ba a rasa ba an yi. Amma dai muna godiya, babban muhimmancin abun shine muhimmancin wannan ranar da yadda aka haifa mana mai ceto, shine kawai babban muhimmin abu, ba wai abun da zaka ci ka sha ka kai kashinsa ba.
Fasto Elda Morakai Mushanka na cocin ECWA a nan Kano ya ce bikin na bana ya zo da ƙalubale, amma an yi shi yadda ya kamata. Bikin dai na bana an yi shi lami lafiya cikin kwanciyar hankali da lumana.
To an gaida Ma'u. Sai dai a daidai lokacin da ake kukan targade sai kuma ga karaya ta samu, domin kwashi ma wani magidanci ne da ya dawo daga coci a can Abuja da zimmar zai zo ya kama bunsurinsa ya sadaukar ga Yesu Almasihu, sai nemi bunsuru ya rasa, inda ake zargin su da'u fataken dare sun sa shi a buhu. Wakilin Munafi'u Salisu Gurka yana da ci gaban labari.
Mutumin da aka sace wannan akuya mai suna Mr. Solomon Isaac ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a daren Lahadi da misalin ƙarfe 10:20. Mr. Isaac ya ce ya sayi akuyan ne akan kuɗi naira 87,000 a kasuwar Gwagwalada da ke yankin babban birnin tarayya Abuja, inda ya ce ya sayi akuyar tasa ne don yankawa a bakin Kirsimetin wannan shekara, inda ɓarawon ya lallaɓo ya sace masa akuyar, amma ya ce ya kai rahoton sace akuyar tasa ga rundunar 'yan sandan yankin. SP Ade Josephine shi ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, ya ce rundunar ta samu labarin sace akuyar, amma ta buƙaci a bata isasshen lokaci domin faɗaɗa bincike kan lamarin.
Wannan fashi ake kira ana dara ga dare yayi. Ita ba dai wakiliyarmu Azima Sani Haruna Za ta kawo mana wani labarin wani sahoran mai gida da ya kashe matarsa kan doya. Wataƙila ko dai zaman duniyarsa ne ya gigita. Ga dai Azima.
Takaddamar ta kaure ne a tsakanin Joshua Nwafor da matarsa mai suna Charity, wanda suka kwashe shekaru 16 da aurensu. Sun samu saɓani ne a tsakaninsu kan yadda za a sarrafa wata doya, inda ya ce shi ya fi son ta a dafe, yayin da ita kuma ta ce ta fi son a soya doyar. Cece-kucen ya ƙara zafi ne yayin da Joshua ya dawo gida ya tarar da an soya doyar saɓanin yadda yake son ta a dafe. Lamarin da ya kai su da dambatawa, inda Charity ta ce ga garinku nan. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Joshua Ukandu ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa za a gudanar da cikakken bincike tare da tabbatar da an gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu.
To Azima, Allah kiyashe mu da batan bakatantan iji yan magana. Da kuma rahoton ki ne za mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello. To marabanku. Yanzu kuma sai wata cakwakiya da ta faru a can wata kotu a can garin Legas, wato dai cunkus ɗakin tsimma makaranki sai an koma. Inda mai dokar bacci yake neman bigiya da gyangyaɗi bayan da 'yan sanda su gurfanar da wasu lauyoyi guda takwas a gaban kotun, bisa tuhumar su da sanya mutane ihu da kuma dariya a kotu a wani salo bai kama da an raina kotu ajawali. Wakiliyarmu Samira Sa'adu Zakirai tana da ci gaban labari.
'Yan sandan sun gurfanar da wasu lauyoyi takwas a gaban kotun majistare da ke Ogba a Legas bisa zargin yin faɗa da jayayya don neman kwastomomi a harabar kotun majistare ta Ilori, inda suka ɗauki hankulan mutane sakamakon tayar da hayaniyar da suka yi. Ana zargin su da halin da ka iya haifar da rikicin jama'a. Lauyan masu gabatar da ƙara, Inspector Lauke Ihehi, ya ce lauyoyin sun yi hayaniya har sai da jami'an Pen Cinema suka cafke su. Waɗanda ake tuhumar sun musanta laifukan, amma kotu ta bayar da belinsu bisa dogaro da kansu tare da umarnin gabatar da shaidar zama lauyoyi. Mai shari'a M.I. Tanimola ta ɗage sauraron ƙarar zuwa 16 ga watan Janairu mai zuwa, sannan ta buƙaci waɗanda ake zargin, wato lauyoyin da suka tada tarzomar, su yi alƙawarin gyara halayensu kafin lokacin.
To an gaida Samira. To sai dai kan wannan batu na waɗannan lauyoyi a nan Kano mun tuntuɓi barista Bashir A. Lawan, wani sanannen lauya a nan Kano, wanda ya ce abin da lauyoyin suka yi tamkar keta kotu irli ne, kuma za su iya fuskantar hukuncin ƙungiyar lauyoyi, domin ko idan wanda bai san doka ba ne ya yi hukuncinsa ba wani abin a zo a gani ba ne. To amma kasancewar su masana doka, to bai kamata a same su da haka ba. Ga dai barista.
A matsayin su na lauyoyi, kuma har lauyoyin mutum takwas, idan wani laifi ya tabbata, na san ita kanta ƙungiyar lauyoyin Najeriya ba za ta bar wannan abun ba, saboda bai kamata ba ko mutumin gari wanda ba lauya ba ya ce ya yi wa wani ihu, bare wanda ya sa rigar lauya. Shi wakilin shari'a ne, kuma shi duk a inda yake ana so ya yi magana a ga shari'a a cikin mu'amalar, to kuma a zo a gan shi wai yana wa mutane ihu a cikin kotu, a wannan ai bai dace ba.
Barista Bashir A. Lawan kenan, lauya a nan Kano. Yanzu kuma sai kotu, inda 'yan sanda so gurfanar da wasu matasa da aka kama a nan Kano da suke bin dare suna fesa masu babura, musamman ma masu baburan caji, wata hoda da zarar sun fesa mutum wannan hoda sai san kame ya faɗi, su kuma su ɗauke baburin su ƙara gaba abinsu. Yanzu haka dai an gurfanar da waɗannan matasa a gaban kotun majistare. Waɗanda aka kama dai sun haɗar da Ado Yusuf da kuma Shehu Sirajo. An dai gurfanar da su a gaban kotu mai lamba 45 da ke zaman gyaɗi-gyaɗi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haulat Magaji, inda aka gurfanar da su ɗauke da takardun tuhuma da suka haɗar da haɗa baki domin aikata laifi da fashi da makami da kuma samun su da kayan aikata fashi. Mai gabatar da ƙara kuma lauyan gwamnati barista Muhammad Sani ya buƙaci kotun da ta ba da dama a karanto musu kunshin tuhumar da ake musu. Kuma kotun ta amince. Bayan kuma karanto musu sun musanta, shi kuma lauyansu ya roƙi ya sa su a hannun beli, kotu kuma ta hana belin nasu. Sai dai a babbar kotun jiha. Da ƙarshe dai an aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga watan 1 na shekarar 2025 domin dai sake gabatar da su a kotun. Tun da fari dai ana zargin su da yi wa wani Ismaila Muhammad Ɗanbatta fashi tare da yin amfani da sinadarin hoda suka ƙwace masa babur wanda kimarsa ya kai naira miliyan 1.200,000. Haka zalika sun aikata irin wannan fashi akan wani ɗan adaidaita sau shi ma unguwar ɗan Dinshe, inda suka gudan masa da baburin adaidaita sau. To Allah ya sanya mu ƙarfin zuciyarmu, ya sanya mu fi ƙarfin shaiɗani. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaito, Filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Ahmad Abdullahi. Ahmad Abdullahi dai asibitin ƙwararru na Murtala ya rubuta masa kuɗin magani har naira 21,000 da kuma gwaje-gwaje sakamakon lalura da yake fama da ita a ciki. Inda ya zo da takardarsa yake roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa. Filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Aisha Umar Dukko. Aisha Umar Dukko dai tana fama da lalura. Kuma mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka tura ta can ƙasar India domin a can za a yi mata aiki. Kuma asibitin na ƙasar India mai suna Max Healthcare suka nemi naira 5,100,000, wato kwatankwacin dala 3,000 kenan. Da fatan bayan Allah za a tara agaza musu gaba ɗaya. Yanzu kam lokaci yayi da zan gayyato Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar matakaicu.
Ni dillaliya ce, aƙalla na shafe shekaru 9 ina sana'ata ba tare da matsala ba. Wata rana wasu samari su biyu suka kawo min shinkafa kwano 5 suka ce in siya, wai ba su akai su kuma ba su da iyali. Muka yi ciniki na siya da araha. Tun daga wannan lokacin suke kawo min kayan abinci iri-iri ina siya. Ashe dai sato kayan abincin suke a shagon wani mutum. Ranar da asiri ya tonu aka zo da 'yan sanda har gida aka tafi da ni. Aka yi ta kes shari'a har kotu. Daga ƙarshe mai shagon ya yi lissafin kayan da aka sace masa. Alƙali ya ce sai mun biya. Sai da ne wata 18 ina biyan bashi, kuma tun daga wannan lokacin jari na ya karye. Yanzu da ƙyar nake iya ciyar da kaina. Da fatan wannan zai zama darasi musamman ga 'yan uwa dillalai masu siyan kaya a hannun yara.
To an gaida Zinira da kuma fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Samira Sa'adu Zakirai, Zainab Aminu Bakori da kuma Aminu Abdu Baka Noma. Sai kuma Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba wanda suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.